Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Jami'ar Oxford ta sanar da cewa allurar rigakafin da ta samar na aiki, sannan kuma tana da rahusa da kuma sauƙin adanawa fiye da sauran waɗanda aka samar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a kare fararen hula a ƙasar Ethiopia, sannan ta yi gargaɗin shiga wani mummunan yanayi idan har faɗan ya ci gaba a ƙasar. To an sami labari mai daɗi a yau akan allurar rigakafin yaƙi da cutar corona a wannan karan daga nan Birtaniya. Masu bincike a jami'ar Oxford sun ce gwaje-gwajen allurar rigakafin ta AstraZeneca sun nuna cewa tasirinta ya kai na kashi 90 cikin 100 bayan an yi ta sau biyu. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya yi maraba da sakamakon gwajin, amma ya ce kada a manta da talakawa a fafutukar da ake na samun kariya. Mr. Tedros Ghebreyesus ya buƙaci ƙarin ƙasashe da suka shiga cikin shirin samar da allurar rigakafin. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Hangen da ake wa ƙarshen annobar corona ya ƙara kusantowa. Labarin cewar allurar rigakafi ta Oxford da aka daɗe ana jira ba ta da lahani kuma tana da tasiri ya sa an kusa ganin ƙarshen annobar corona.
Abin da muka gano shine gabaki ɗaya a gwajin da aka yi a Birtaniya da Brazil, mun samu mun hana kashi 70 cikin 100 daga kamuwa da cutar. To amma abu mafi mahimmanci, a mutanen da aka yi wa allurar tare da sabuwar allurar rigakafi ta corona, babu wani da aka kwantar a asibiti ko ya samu matsanancin ciwo. Samun tasirin kashi 70 cikin 100 ya nuna allurar na da matuƙar inganci.
Don haka, wane irin tasiri allurar rigakafin ta Oxford ke da shi? To a gwajin da aka yi wa 'yan sa kai fiye da 20,000 a Birtaniya da Brazil, an gano allurar rigakafin na da tasirin da ya kai kusan kashi 70 cikin 100 wajen kare mutane kamuwa da cutar corona. To amma idan ka ƙara yawan allurar ta yadda 'yan sa kai za su karɓi gejin allurar mara yawa sannan a biyo shi da wani mai yawa, hakan na ƙara tasirin zuwa kashi 90 cikin 100. Za a ɗauki sakamakon wannan gwaji a matsayin wata nasara, ko da yake wasu alluran biyu na Pfizer da Moderna sun nuna za su iya samar da kariya ta kashi 95 cikin 100. To amma allurar rigakafin ta Oxford ta fi araha ƙwarai, kuma tana da sauƙin adanawa da kuma kaiwa kowane sashe na duniya.
Congratulations to all involved.
Jinjina ga dukkanin waɗanda ke da hannu a lamarin, masana ilimin kimiyya da 'yan sa kai su 50,000. Madalla. To amma har yanzu akwai sauran aiki na ɗaukar dukkanin bayanai. Akwai kuma ƙarin bayanan da za su fito ga hukumomi ta yadda za su yanke shawara ko sun gamsu su bayar da izinin amfani da allurar na gaggawa ga Birtaniya.
Tuni dai ana ci gaba da shirye-shiryen soma amfani da allurar rigakafin. Tuni dai ana amfani da waɗannan cibiyoyin shaka tafi a birnin Manchester domin yin allurar rigakafin mura. To amma wannan zai iya zama wata hanyar rarraba allurar rigakafin cutar ta corona ga ɗaukacin baligan mutane. Tuni dai gwamnatin Birtaniya ta sayi kwalaban allurar rigakafin ta Oxford miliyan 100. Idan hukumomi suka amince da ita, za a soma yi wa mutane allurar a Birtaniya cikin makonni masu zuwa.
Muna fatan samun damar yin allurar rigakafi cikin wata mai tsayawa. Galibin shirin rarraba allurar zai kasance a cikin watan Janairu da Fabrairu da kuma Maris. Kuma muna fatan cewa zuwa wani lokaci bayan Ista, lamura za su fara komawa yadda suke.
Wani aiki da kan ɗauki shekaru da yawa an kammala shi a cikin watanni, sannan a cikin makonni biyun da suka wuce an sauya yanayin annobar. A halin yanzu dai ƙalubalen zai kasance kai allurar rigakafin ga waɗanda ke matuƙar buƙatar ta. Wani gagarumin aiki da har yanzu yake a gaba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Guguwa mafi ƙarfi tattare da ruwa da aka taɓa samu a arewacin tekun Indiya ta afkawa gabashin Afirka. Guguwar mai tattare da ruwa da aka yi wa lakabi da Gati ta afkawa Somalia ne a ranar Lahadi, kuma ita ce ta farko wato mafi ƙarfi da aka taɓa samu da ta afkawa ƙasar. An yi imanin cewar guguwar ta kashe masunta biyu da kuma jikkata wasu mutum huɗu. An rufe rumfunan zaɓe a Burkina Faso kuma, inda jama'a suka gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. Shugaba Roch Kabore, wanda ke neman wa'adi na biyu, shine ke kan gaba bayan an bayyana sakamakon zaɓen gundumomi uku kawai a yau Litinin.
Dole ta sa aka rufe wasu rumfunan zaɓe da wuri a wasu yankunan gabashin ƙasar waɗanda rikicin mayaƙan jihadi ya shafa. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila kuwa sun ce Prime Minister Benjamin Netanyahu ya tashi zuwa ƙasar Saudiya a cikin sirri a ranar Lahadi. An ba da rahoton ya gana da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman da kuma sakataren harkokin waje Mike Pompeo. Saudiyan ta musanta cewa an yi wannan ganawa. Shugaban yankin Tigray na Ethiopia, inda faɗan da ake shafa kusan makonni 3 ana yi ya yi sanadi wanda ya kuma sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane, ya yi watsi da wa'adin da Prime Ministan ƙasar ya ba su na su miƙa wuya zuwa ranar Laraba. Sojojin gwamnatin dai sun ƙwace garuruwa da dama a 'yan kwanakin nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran da a kare fararen hula fiye da rabin miliyan da suka makale a birnin Mekele bayan da gwamnati ta ce tana shirin yi wa birnin ƙawanya. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Wasu kenan daga cikin makaman da sojojin Habasha ke amfani da su wajen yakar dakarun yankin Tigray. Dukkan ɓangarorin biyu suna ikirarin samun galaba. To amma ganin cewar an katse dukkan hanyoyin sadarwa zuwa yankin, ba a san ainihin abin da ke faruwa a ƙasa ba. Rundunar sojan Habasha ta ce ta ƙwace garuruwa da dama a arewacin Tigray, kuma a yanzu tana nufar babban birnin yankin Mekele. A cewarta tana yi wa birnin ƙofar rago, ta kuma aika wa mazauna birnin su fiye da 500,000 wani saƙo mai razanarwa.
ህዝባችን መቀሌ ያለው ህዝባችን
Muna son mu aika wa jama'ar Mekele saƙon cewa su tsere daga duk wani hari na atilare kuma su kuɓuta daga hannun dakaru masu mulki. Bayan haka babu kuma batun jin ƙai.
Shugabannin Tigray sun yi watsi da rahotannin cewa rundunar sojin Habasha na samun nasara. In ji su, dakarunsu za su fafata sosai domin takawa sojojin gwamnati birki. Tuni mutane fiye da 30,000 suka tsallaka zuwa Sudan, ƙasar da ita ma ke fama da matsalolin siyasa da na tattalin arziki. Tarayyar Afirka ta yarda ta tura wasu tsofaffin shugabanni uku zuwa Habasha domin sasanta rikicin. Sai dai gwamnati ta fito ƙarara ta ce tana son a gwabza. Ta ce wakilan ba za su samu sukunin zuwa Tigray ba. Kuma ta yi watsi da batun tattaunawa da 'yan siyasa na ƙungiyar TPLF da ke iko da yankin.
Ba ma sasanta da miyagu, kotu muke kai su, ba wai teburin sasantawa ba. Wannan ne matsayin gwamnati. Ina ganin cewa 'yan uwanmu maza da mata 'yan Afirka za su iya taka muhimmiyar rawar da ta ɗara wannan ta hanyar matsa TPLF ƙaimin ta miƙa wuya.
Gwamnatin Habashar na da 'yar galaba ta fuskar soja, tana iya tashin jiragen yaƙi marasa matuƙa daga wani sansani a makwabciyar ƙasar Eritrea wadda ke ƙarƙashin daular ƙasashen Larabawa. A jiya Lahadi a karon farko Firaminista Abiy Ahmed ya ba mayaƙan Tigray ɗin da shugabannin siyasar su wa'adin sa'o'i 72 na su ajiye makamai. Kawo yanzu babu alamar za su biyayya. Ba a san takamaiman mummunan halin da fararen hula ke ciki ba sakamakon rikicin. Idan aka aiwatar da irin barazanar da ake yi, to kenan za su ƙara shiga uku.
To a gasar Premier League kuwa ana yin wasan ƙarshe da za a yi a daren yau wanda Wolves ke karɓar bakuncin Southampton. Yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. Tun da farko a daren nan Burnley ta yi nasara akan Crystal Palace da ci 1-0. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da shugaban ƙwallon ƙafar Afirka CAF na tsawon shekaru 5. An sami shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Afirka Ahmad Ahmad da laifin saba ka'idojin da ke da alaƙa da da'a da bayarwa da kuma karɓar kyaututtuka da amfani da mukaminsa ta hanyar da bata dace ba da kuma almubazzaranci da kuɗaɗe. A baya ya musanta aikata ba daidai ba. A wasan tennis kuma, ɗan wasan tennis ɗin na huɗu a duniya Daniil Medvedev ya samu nasara mafi girma da ya taɓa samu a wasan nasa ya zuwa yanzu, bayan da ya doke zakaran gasar US Open Dominic Thiem a wasan ƙarshe na ATP Tour da ake yi a nan London. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.